Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Za dai ku ji irin yadda ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ƙara barin wuta a kan sansanin sojojin Amurka da kuma kan ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma kazalika dai za dai ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa tabbas akwai yiwuwar ganin an dakatar da wannan yaƙi da ake gwabzawa tsakaninsu da ƙasar ta Iran. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ofishin jakadancin Amurka a Najeriya suka bayyana akan cewa tabbas akwai yiwuwar za ka yi mummunar farmaki zuwa ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar China ta gargaɗi ƙasar Amurka da Isra'ila kan cewa duk wanda ya sake ko kuma ya kuskura, ko da a mafarki ne ya sake ya kai wa sabon jagora, wato Mustapha Khamenei, hari, to fa tabbas kamar ya taɓo ƙasar ta China ne. Yasa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin tare da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsindama gundanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, gare mu so da ku danna wani subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A dai ci gaba da gumurzu da ake ci gaba da gwabzawa, wanda a yau an tafi kusan kwanaki sama da kusan kwanaki 11 kenan ana ci gaba da gwabzawa, inda har yanzu dai ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ƙara kai wasu harare na rokoki masu linzami akan sansanin sojojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, yankin Gulf, da kuma ita karar kanta a ƙasar ta Isra'ila, inda Iran ta ci gaba da yin lugudan wuta kan Isra'ila da sansanin Amurka da kuma wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya a wani martani ga hararen da Amurka da Isra'ila ke mata. A Bahrain, mahukunta sun ce wuta na ci gaba da ci a babbar matatar man ƙasar ta Bahrain, lamarin da ya sa kamfanin man ƙasar ya ayyana wata doka ta yarjejeniyar ƙin ɗaukar asara tsakaninsa da abokan hulɗa a yayin da aka shiga wani yanayi na bala'i. A Isra'ila, an tabbatar da mutuwar mutum da jikkata wasu da dama sakamakon makamai masu linzami da Iran ke ci gaba da harbawa, wanda haka zalika dai babban dan ministan kuɗin ƙasar Isra'ila shi ma tuni da ya sheka zuwa barzahu a sakamakon hararen rokoki da ƙasar Iran ke ci gaba da zazzagawa ƙasar ta Isra'ila, wanda kuma wannan lamari dai yana ci gaba ne da ƙara dagula al'amuran, inda yaƙin ke yunƙurin ya ƙara zafi sakamakon kashe wato dan ministan kuɗi na ƙasar ta Isra'ila. Sai dai shugaban ɗarikar Katolika na duniya, Papa Roma Leo, ya roƙi da a kai zuciya nesa don Allah, yana cewa galibin tasirin yaƙin na karewa ne akan 'yan ba ruwana, kamar yadda ya bayyana kan cewa ya zama dole fa a kai zuciya nesa saboda kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyin al'umma, saboda galibin yaƙin da ƙarshe zai zo ya ƙare ne akan 'yan ba ruwana. Kazalika, ƙasashen yankin Gulf sun ce sun sake fuskantar sabbin hare-haren makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa daga Iran cikin dare, yayin da ake ci gaba da artabu a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-haren sama kan Iran tare da harin da Isra'ila ke kaiwa a Lebanon. Ƙasashen Gulf sun ce sun kakkaɓo wasu makamai da Iran ta kai musu harin ramuwar gayyar da take yi, inda suka bayyana kan cewa har yanzu fa Iran ta ƙi ta ɗaga ƙafa, har yanzu fa Iran tana ci gaba ne da harba rokoki. Saudiya ma ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa guda biyar da aka harba cikin dare. Sojojin Kuwait kuma sun sanar da cewa sun samu nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda shida bayan mutuwar wata mai shekaru 29 sakamakon wani hari da aka kai babban birnin Bahrain a daren Litinin. Hukumomi sun ba da gargaɗi tare da kira ga mazauna yankin su nemi mafaka fa, don haka su san na yi su nemi mafaka su kaurace wa irin waɗannan abubuwa da ke ci gaba da watsuwa. Ma'aikatan tsaron Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da cewa har yanzu tana ci gaba da kakkaɓo makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa daga Iran. Haka kuma UAE ta ce an kai hari, wato Dubai kenan, ta ce an kai hari da jirgi mara matuƙi kan ofishin jakadancinta da ke Erbil a arewacin Iraki, lamarin da ya janyo barna amma babu wanda ya jikkata. Da wannan al'amari dai har yanzu dai lamarin fa ke ci gaba da ƙara dagulewa, da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana bayyanawa kan cewa akwai yiwuwar ganin an zo an zauna a teburin sulhu, wanda a halin da ake ciki dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ya bayyana takaicinsa game da ci gaba da rufe mashigin Hormuz ɗin da Iran ke yi, inda ya bayyana rashin jin daɗinsa.
A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya yi barazanar kawo Iran hari mafi muni idan bata buɗe mashigar ruwan ba. A baya ya ce hararen Amurka da Isra'ila ke kaiwa ba su shafi kayayyakin more rayuwa na Iran kamar wutar lantarki da cibiyoyin man fetur ba, amma kan na iya sauyawa matuƙar idan ba su buɗe mashigar Hormuz ba. Tuni da ƙasar Iran ta bayyana kan cewa fa babu malukin da ya isa yanzu ya ce zai ƙara nuna mata yatsa, domin an riga da an yi walƙiya, ta riga ta gane komai. Haka zalika da rundunar juyin juyin halin Iran ta yi watsi da kalaman shugaba Trump na cewa yaƙin da Amurka da Isra'ila suke kaddamar wa ya kusan zuwa ƙarshe. Kalaman na zuwa ne yayin da shugaba Trump ya shaida wa mahalarta wani taro a Florida cewa Amurka ta samu gagarumar nasara a yaƙin, don haka akwai yiwuwar kawo ƙarshensa nan kusa. Sai dai kuma inda tuni da suka bayyana kan cewa maganar fa a kawo ƙarshen yaƙi nan kusa bai taso ba, kamar da ƙasar Iran ta bayyana kan cewa matuƙar irin yaƙin nan ya zo ƙarshe, to fa tabbas nasarori da dama suka samu, kuma kazalika sun cimma muradunsu da kuma burukansu akan ƙasashen Amurka da Iran. A yanzu dai a halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana ci gaba ne da maganar ganin yaƙi ya zo ƙarshe, an dakatar da abubuwa da ake ci gaba da gudanarwa. Amma kuma tun da aka fara wannan gwabzawa, har yanzu ƙasar Iran ko so ɗaya ba ta taɓa yin magana ma wanda ya cancanci ko za ta iya dakatarwa ko kuma a zo a zauna a teburin sulhu ba. Kusan kullum fitar da kalamai masu zafi take yi. Har yanzu Iran ta ci gaba ta ƙi ta fitar da kalamai masu taushi wanda zai sa wasu Yahudawan ko Amurkawan su ji daɗi. Kusan kullum aka saurari bayanan Iran, banda irin bayan hare-hare sai kuma maganganu masu zafi. Tamkar irin yadda take kai hare-hare, haka maganganun su ma suke fitowa. Tun da aka fara gwabzawa ba su taɓa magana akan yunƙurin sulhu ko kuma a'a, za a bi wani matakai a dakatar da hare-haren ba. Haka zalika dai Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasar ta kan yiwuwar hari a Najeriya. Ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya ya fitar da sanarwar tsaro inda ya gargaɗi 'yan ƙasarsa kan yiwuwar harin ta'addanci da ka iya shafar cibiyoyinta da kuma makarantu masu alaƙa da ƙasar a faɗin Najeriya baki ɗaya. A sanarwar da ofishin jakadancin da ke Abuja ya fitar, an buƙaci 'yan Amurka su ƙara yin taka-tsantsan idan za su ziyarci ofishin diflomasiyyar Amurka ko kuma cibiyoyin da ke da alaƙa da ƙasar ta Amurka. Sanarwar ta ambaci ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja da kuma ƙaramin ofishin jakadancinta da ke Lagos, inda aka buƙaci 'yan ƙasar su kasance cikin lura tare da ɗaukar ƙarin matakan tsaro idan za su je waɗannan wurare saboda gudun abin da zai je ya dawo. Ofishin jakadancin ya ce yana da muhimmanci mutane su riƙa canza hanyoyin tafiya da lokutan da suke fita, su guji yin abu iri ɗaya akai-akai, tare da kasancewa masu lura da abubuwan da ke faruwa a muhallinsu domin rage haɗarin da ka iya tasowa. Sanarwar ta ce ya kamata 'yan Amurka su ɗauki ƙarin matakan tsaro idan suna tafiya zuwa ofishin jakadancin ƙasar da ke Abuja ko ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar da ke Lagos da kuma makarantu masu alaƙa da Amurka. Haka kuma sanarwar ta shawarci 'yan ƙasar da su guji cunkoson jama'a ko zanga-zanga, sannan su sake duba tsare-tsaren tsaron kansu tare da iyalansu. Sauran matakan kariya da ofishin ya bayar sun haɗa da tabbatar da cewa wayoyin hannu suna da caji idan wani lamarin gaggawa ta taso, da kuma sanin hanyoyin fita na gaggawa idan aka shiga wani irin yanayi, kamar yadda ƙasar ke ci gaba da gargaɗan mazaunanta da suke a ƙasar ta Najeriya. Inda dai waɗannan kalamai dai suka ƙara jefa shakku a cikin zukatan al'ummar Najeriya kan cewa to shin me ƙasar Amurka take nufi da wannan kalaman? A'a, Iran za su kai hari ko kuma Amurka ne za su sake kawo hari da suke gargaɗin al'ummarsu? Inda wannan magana ya gagarumin tayarwa da 'yan Najeriya hankali. Haka zalika dai kuma ƙasar China ta yi gargaɗi kan masu yunƙurin farmakar sabon addini na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Gwamnatin China ta yi gargaɗi da babban murya kan duk wani yunƙuri da Isra'ila ko Amurka za su yi na farmakar sabon jagoran addinin Iran, Mustapha Khamenei. China ta bayyana cewa naɗin Mustapha a matsayin jagoran addini na Iran bayan kashe mahaifinsa lamari ne na cikin gida, tana mai adawa da duk wani yunƙuri na kai masa hari. Tashar Al Jazeera, kamar da ta kawo rahoton Gido 24 TV ta samu, ta kawo rahoto cewa sojojin na Isra'ila sun yi barazanar kai hari ga duk wanda zai gaji tsohon jagoran addinin Iran, wato Ali Khamenei, wanda aka kashe a farkon hararen da aka kai wa ƙasar. A baya shugaban Amurka Donald Trump ya rena Mustapha Khamenei, inda ya kira shi mai rauni, sannan ya dage cewa ya kamata ya taka rawa wajen zaɓen sabon jagoran Iran. Trump ya bayyana kan cewa shi a ransa Akwai wanda yake so ya ga an ba wa jagoran ƙasar ta Iran, amma kuma an tambaye shi waye, ya ƙi ya bayyana. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China, wato Guo Jiakun, ya shaida wa manema labarai ranar Litinin cewa naɗin Mustapha Khamenei ya yi daidai da kundin tsarin mulkin Iran. Ya ce, China na adawa da tsoma baki cikin harkokin China gida na kowace ƙasa, kuma dole ne a mutunta ikon Iran, tsaronta da cikakken 'yancin kasancewarta ƙasa. Wadda da Guo Jiakun ya bayyana, Isra'ila da Amurka na ci gaba da kai harare kan Iran, yayin da Tehran ke mayar da martani masu zafi da harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa zuwa Isra'ila da wasu ƙasashen yankin Gulf da ke da sansanin sojojin Amurka. Beijing na ɗaya daga cikin manyan ƙawayen Tehran, kuma ta yi tir da Allah wadai da kashe Ali Khamenei, duk da cewa ta kuma soki hararen Iran kan ƙasashen Gulf, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Jakadan China na yankin Gabas ta Tsakiya Zhai Jun ya buƙaci a warware rikicin ta ruwan sanyi yayin ganawarsa da ministan harkokin wajen Saudiyya, inda suka buƙaci kamata a zo a zauna a teburin sulhu a san yadda za a yi a warware wannan al'amari. Su dai China sun fito ne suna buƙatar da a zo a zauna a yi sulhu, tare kuma da gargaɗin cewa duk wanda ya sake ya kai wa Mustapha Khamenei hari, to fa tabbas fa abin da zai biyo baya abin fa sai ya gagarumin matuƙar muni. Inda kai tsaye dai China bata fito ta bayyana kan cewa tana goyon bayan Iran 100% ba, kuma bata fito kai tsaye ta bayyana kan cewa idan aka kai wa Mustapha hari za ta fito ta taimaka kai tsaye ba. To amma kalaman nata suna nuni akan cewa tabbas China da Iran akwai wata kyakkyawar alaƙa tsakanin su, akwai kuma wani taimakon da China take bawa Iran ta bayan fage, kamar yadda Amurka ta bayyana kan cewa duk wasu ƙasashe masu taimakawa Iran tana sane. Inda kuma tun da aka fara wannan gwabzawa, Amurka da Isra'ila suna ci gaba ne da neman haɗin kan wasu ƙasashe da dama. Ita kuma Iran ɗin har yanzu ita kaɗai ce, kuma bata har yanzu Iran bata fito ta buƙaci wasu ƙasa ko kuma wasu ƙungiyoyi da su taimaka mata a gwabzawa da take ba, domin tun da aka fara wannan gwabzawa Iran ita kaɗai ce ta tsaya tsayin daka take ci gaba da harba rokoki a yankin sansanin Amurka da yankin Gabas ta Tsakiya da ƙasar Isra'ila. Ita kaɗai ta tsaya tsayin daka take ci gaba da wannan mamayan da kuma ci gaba da jefa rokoki, inda ita kuma ƙasar Amurka ke ci gaba da ƙara neman taimakon wasu ƙasashe da dama. Duk da a cikin taimakon da take nema tana ci gaba da samun ɗauki da kuma taimako, amma kuma har yanzu dai ba su iya kawo ƙarshen ƙasar ta Iran ɗin ba.